Sallallahu alaihi wasallam. Barka da zuwa silar arziki, barka da zuwa adon kaliki, barka da zuwa cikar sabiki.
Ire-iren shagulgulan maulidin da aka gudanar a daren yau 12 ga watan Rabiul Awwal kenan a wasu sassa na duniya, wanda a daren ne aka haifi Annabi Muhammad, wanda kuma shine mafi soyuwar halitta a gurin Allah madaukakin sarki, shugaban manzanni kuma cikamakin annabawa. Kazalika shine wanda Allah ya tsaftace nasabarsa tun daga kan Annabi Adam har zuwa mahaifinsa, wato Sayyidi Abdullahi, da mahaifiyarsa Sayyada Nana Aminatu daga Baragurbi. Hakika Allah ya fifita Muhammadu Rasulullah akan kowace halitta domin ya zama madubi ga bayinsa. Wasu mutane da ke nan Kano sun bayyana mana yanayin farin cikinsu da sake zagayowar ranar.
Mai gida, ƙaunar ka ce ni nake nema, ainihin ina nema. Mai gida, kullum ka dube ni, barna a aikin ambatan naka. Mai gida, roƙo nake, wanke nafsu ta bar ni. Sunana Abubakar Idris.
Na zo ne don taya kaina da 'yan uwa da muka taru murna zuwa wannan maulidi mai albarka don nuna farin ciki.
Ya Rasulallah, tajil kai nabi, kai ne ka warware kullukan jahilcin da ke a ban kasa. Shi Ahmad Muhammad a taƙaice annabi ne ya fito da mu maulidi kawai. Farin ciki in ka ji ana wasafawa an san iyakarsa kenan. Gaskiya ba zan iya misalta farin cikin da nake ciki.
Na zo domin na ƙaru da ilimummukan da malamai suke fito mana da su a irin wannan zama mai albarka, musamman abin da ya shafi biyayya daga akan soyayya ga Annabi sallama da biyayya a gare shi.
Dr. Muhammad Hafiz Abdullah shine shugaban wata ƙungiyar masu yabon fiyayyen halitta, ya yi mana ƙarin haske kan muhimmancin falalar wannan rana da kuma irin shirin da suke mata.
Amma kai tsaye mu idan muka ce maulidi, muna nufin to wani biki ne da ake na musamman don godiya ga Allah subhanahu ta'ala bisa ga baiwa da ya mana ta zaɓar mu a cikin al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Duk wani alkhairi da muka samu ya fidda mu daga duhu zuwa haske, daga zalunci zuwa adalci, daga halaka zuwa kuɓuta, daga shirka zuwa tauhidi. Mun samu wannan ne sakamakon haihuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wani yasa duk sanda wannan lokaci yayi mukan haɗu kwanmu da kwarkwatan mu, kashe gwargwadon abin da Allah ya ba mu don nuna soyayya da godiya ga Allah subhanahu ta'ala da ya zaɓe mu cikin wannan al'umma ta khairu ummatin ukhrijat lin-nas.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance ya fi haƙuri haƙuri, ya fi juriya juriya, ya wuce nagartar mai nagarta. Nabiyyu rahmati, sahibul gummati, rafi'ud darajat, alamul iman. Ya Ubangiji, ka samu mutu da ƙaunar Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Aishatu Aminu Kundila, Freedom Radio.